Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kun wannan sako za ku ji babban kotun tarayya da ke Abuja ta baiwa tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i beli kan kuɗi naira miliyan 100 tare da bada sharuɗa masu tauri. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Mai shari'a Joyce Abdul Malik ta babban kotun tarayya da ke Abuja ta bada belin tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasir El Rufa'i kan kuɗi har naira miliyan 100. Kotun ta ce dole ne Malam Nasir El Rufa'i ya gabatar da mutum ɗaya da zai saya masa a matsayin wadda zai karɓa belinsa mai daraja daidai da kuɗin belin. Sai dai mai shari'ar ta gindaya wasu sauran sharuɗa kafin a kammala belin tsohon gwamnan, kamar yadda rahoton Channel TV ya nuna. Kotun ya bayyana cewa dole ne mutumin da zai saya wa El Rufa'i ya kasance mazaunin yankin Maitama ko Asokoro a Abuja. Hakan kuma dole ne ya aje asalin takardar mallakar gida ko fili a ofishin kotu. Sharaɗin da kotu ta saba amfani da shi a manyan bukatun bada beli. Mai shari'ar ta kara da cewa dole ne wadda zai saya wa El Rufa'i ya kasance ma'aikacin gwamnatin tarayya wadda bai gaza mataki na 17 ba. An kuma buƙaci a gabatar da shaidar biyan albashi na akalla wata 3 tare da wasikar tabbatarwa daga manajan banki a yankin da kotu ke da iko. A ɓangaren takardun da kotu ke nema, an umarci wadda zai saya wa El Rufa'i da ya gabatar da takardar shaidar amincewa daga ma'aikata hukuma ko sashi da yake aiki tare da shaidar biyan haraji na watanni 6 da suka gabata. Bugu da kare, an buƙaci shi kansa Malam Nasir El Rufa'i ya gabatar da wasikar shaidar amincewa daga shugaban majalisar sarakunan jihar Kaduna, in ji rahoton Punch. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.